بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum. Akwai hadisin da muka karanta, ina son za mu koma saboda wasu dalilai. Wannan hadisi wanda nake bi, alfajiru sati'u ala sahihil jami'i. To yadda ya kawo nassin da na karanta makon da ya wuce, shi al'asqalani ba wanda akwai bambanci tsakanin lafazin, saboda haka nake son in haɗa lafazan guda biyu saboda wanda yake mutaba'a kada ya samu confusion ko kuma rikici a wajen sanin ma'anar hadisin. Wannan hadisi shine na 1420. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا أبو عوانة عن فراس عن الشعبي عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها أن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم قلنا للنبي صلى الله عليه وسلم: أينا أسرع بك لحوقا؟ قال: أطولكن يدا. فأخذوا خصبة يدرعونها. Wannan shine abin da shi wannan littafin ya rubuta, yadra'unaha. Amma kuma shi abin da Asqalani ya kawo a tasa nusar, yazra'unaha, har yayi bayani akan ta. Fakanat Saudatu atwaluhunna yadan, fa'alimna ba'du annama kanat طول يدها الصدقة, وكانت أسرعنا لحوقا به, وكانت تحب الصدقة. حدثنا موسى، موسى زنتدمو أن إسماعيل، حدثنا أبو عوانة، أبو عوانة يا زنتدمو أن فراس، يا كتو فراس، عن الشعبي، يا كتو الشعبي، عن مسروق، يا كتو مسروق، عن عائشة، يا كتو سيدتنا عائشة رضي الله عنها، أن بعض أزواج النبي، sashen matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kulla sun tambayi manzan Allah. Wannan ansa da manzan Allah zai bayar ansa ce da tana cikin abin da za ka ce mu'ujizar annabi, a faɗi abin da yake gaibi ne. Manzan Allah yana daga cikin matsayinsa basirun bi sirril ghaibi qabla kiyaniha. Manzan Allah yana magana akan gaibi na Allah kafin abin ya kasance, saboda mi? Allah ne yake nuna masa. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada. Gaibi, kace annabi bai san gaibi ba, wannan kamar ka dan rena darajar annabi. Sanin gaibi ba shine ƙarshen cinyewa ba. Allah ya gaya mana cewa gaibi ba wanda ya san shi sai Allah, sai ko wanda Allah ya nuna masa. A yanzu macen da ta je asibiti tana da ciki, bature ya sa na'ura ya yi sikainin, ya ga cewa yaron yanzu ya yi wata kaza, ko yaro ne namiji ko yaro ce mace, ba gaibi ba ne wannan? Ba Allah ba ne ya nuna masa? Allah zai nuna wa likita gaibi, ba zai nuna wa Annabi Muhammadu ba? To saboda haka wannan magana a daina ta, a daina ta. In kuma aka ci gaba da yin ta, to za ta zamanto kamar rena darajar manzan Allah. Shi basirun ne bi sirril ghaibi qabla kiyani. Duk wani wanda ya san gaibi, gaibi na Allah ne, amma in ya sanar da wani ba shi kenan ba. Sai suka tambayi annabi suka ce, to manzan Allah, wace ce za ta soma riskuwa da kai? Ma'ana wace ce za ta rasu bayan rasuwarka? Kaga wannan wani abu ne gaibi.
Ba wanda ya san radda wani mutum zai mutu sai Allah. Saboda me? Saboda shi gaibi, bayyana gaibi ba kowane lokaci ba ne yake zama rawar gani a wajen mu ɗan adam. Akwai lokacin da bayyana gaibi sunansa tashin hankali a wajen ɗan adam. Akwai wani mutum, ina san na taɓa kawo mana kissarsa, sarki ne babba, sai ya samu rashin lafiya ta ƙiba. Bawan Allah nan ya sha magani har ya gaji da shan magani. Sai ya ce, to kai, daga yau ba zan sake shan magani ba, saboda na gaji da shan maganin nan. Wanda ya ga yana da maganin da zan saɓe, to in dai har na saɓe zan ba shi kaza, zan ba shi kaza, zan ba shi kaza. Amma idan har ya matsa na sha maganinsa ban saɓe ba, to kashe shi zan sa a yi. Yake nan ana nan sai wani mutum ya zo ya ce, ai ina da maganin saɓewar jiki. Aka ce ga fa abin da sarki ya ce. Ya ce ai ina da magani, ai kai tsaye ne, yankan shakku ba shakka. A kai shi wajen sarki, sarki ya ce kai, sun gaya maka sharaɗinmu? Ya ce ranka yadda an gaya man sharaɗinku. Ya ce to ranka yadda ni ma ina da sharaɗi maganin nawa. Ya ce to meye sharaɗinka? Ya ce a banni daga ni sai sarki minti 1 zuwa 2. Fadawa suka duba suka ga cewa dai da ƙarfin to wannan mutum ba zai iya murƙushe sarki ba. Aka yi shawara aka ce to a ba su guri. Sai duk jama'a aka fita aka bar shi daga shi sai sarki. Ya tashi ya kara bakinsa wajen kunnen sarki. Ya ce ranka ɗaya saura kwana 40 ka mutu, amma kada a gaya wa kowa. Sai koma ya zauna. Minti 1 ta cika, mutane suka shigo. Sai ce to wannan idan sarki zai ci abinci a barbaɗa masa, wannan idan sarki zai wanka a barbaɗa masa, wannan kuma in sarki zai kwanta bacci a yi hayaƙi. Ana nan sarki kwana ɗaya ce ce saura kwana 39 in bar duniyar nan. Kwana 10 ta cika, kwana 20, kwana 30, kwana 40, kwana 39. Ya ce shi kenan da gobe mutuwa zan yi. Kafin lokacin duk yara ne ya kanjame. Ran da 40 ta cika ya ce to ko da safe ne ko da daddare, gari ya waye na 41, sai ce a kira masa shamaki, a je a kira mutumin nan. Aka je aka kira mutum, sarki ya zo ya zauna a fada. Ya dubi sarki, sarki ya dube shi, ya ce kai ya aka yi? Ya ce ranka dai ai godiya nake, jama'a ai man godiya wajen sarki, alƙawarin da aka yi man. Ya jikin sarki? Aka ce jikin sarki ya saɓe, ai jiki ya saɓe. Sarki yana da ta cewa kaga ba zai ce ga abin da aka gaya man ba. Yanzu wannan gaibin da aka gaya wa sarki yaya? To ba wai dukkan gaibi ba ne in aka buɗe shi zai zama alheri ga ɗan adam. Sai wanda yake alheri shi ake fitowa da shi a faɗa. A nan ba za ku ji hikimar. Sai ta ce wace ce ayyuna asra'u bika luhuqan, wace ce za ta saurin rasuwa daga da karasu za ta biyo ka? Sai manzo Allah ya ce atwala kunna yadan, atwala kunna yadan, ko atwalu kunna yadan. Wannan duk yadda kake zo zaka iya ka faɗa. Wacce ta fi ku dogon hannu. To a nan makon da ya wuce sai na ce yadra'u fa akhadhu qasbatan yadra'unaha, sai suka ɗauke ta kamar wani karan bara ne ko wani karan bara. To wannan lafazin in ya zo haka haka za ka ce, amma yazra'unaha wannan kalimar sai ta zamanto sai suke ɗaukar kara, yazra'unaha suna auna ta da hannunsu, zira'i. Yawa yazra'unaha suna auna ta da zira'i. Shikenan sai a samu kara, sai a gwada mace, sai a auna zira'i nawa ne, zira'i kaza ne. Kaga kenan ba ya nesa da suna turereniya, wannan ta tura wannan, wannan ta tura wannan. Amma yazra'unaha da yadra'unaha ba ɗaya ba ne. Yazra'unaha suna aunawa da zira'i, yadra'unaha suna turereniya, wannan ta jefa wannan, wannan ta jefa wannan.
To, abin da ya faru, fa akhadhu qasbatan yadra'unaha, ina fata ya fito kuma Abdul Qadir. Fa kanat Saudatu, Saudatu ta zamanto atwaluhunna yadan, ta fi su tsawo na halitta. Magana ta fito? Ta fi su tsawo na halitta. Saboda haka wanda ya fi tsawo, ai hannunsa zai fi tsawo. Ko da Zulyadaini da ake cewa wanda ya zo a cikin hadisi, ai saboda yana da tsawo ne, hannunsa yana da tsawo. To kuma hannun da ya zama kamar ba sabon ba, sai ake cewa da shi Zulyadaini. A to yanzu ba ana cewa dogo ba, wane dogo? Ai kaga saboda tsawon ne, ba shallaki iyaka yayi ba, amma dai ya fi na mutane. Yawwa. To sai ta zamanto ita Saudatu ita ce ta fi su tsawon mai halitta, ita ta fi su tsawon halitta. Fa'alimna ba'du, to ana nan, ana nan sai muka gane daga baya. Wannan ita ce ƙa'ida ta ilimi. Za ka iya fahimtar abu kuskure, daga baya ka zo ka fahimci daidai. Wannan ba matsala ba ne. Bambancin mai hankali mai neman gaskiya da wanda baya neman gaskiya. Wanda yake neman gaskiya, idan da ya yi kuskure, to yanzu ya gane ya yi kuskure, to sai ya gyara, sai ya gyara. Maganar ta fito? Amma wanda yake shi son zuciya ne a gabansa, kai matsa ta mana ka wanda yake son zuciya ne a gabansa, ko ya ga daidai sai ce ayo ai kunya zan ji idan na gyara. Allah ya tsare mu. Fa'alimna ba'du, daga baya sai muka gane cewa annama kanat tula yadiha as-sadaqa, wacce annabi yake nufi, wacce tafi miƙa abinta ya je a kaiwa wane, a kaiwa wance, a kaiwa wane, a kaiwa wance. To wannan shine tsawon hannun da annabi yake nufi. Wa kanat asra'ana luhuqan, wacce take da wannan sifar ita ce za ta fi mu saurin raskuwa bihi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa kanat tuhibbu sadaqa, kuma wannan in muka natsa muka natsu za mu ga cewa ta fi kowa wato sadaka. To a nan shi malam mai Alfajr Sati'u ala Sahih Jami'i sai yake cewa wa kanat, wannan wacce annabi yake nufi Zainab, Zainab ce. Yawwa, sayyidatina Zainab ita ce wacce manzon Allah yake nufin, sayyidatina Zainab binti Jahshin. Wannan baiwar Allah, malamai sun bayyana cewa abin da yasa tafi kowa sadaka, tana da sana'a. Saboda haka da sana'arta take samun abu, take bayarwa sadaka. Kaga wannan sadakar tana da lada a gurin Allah. Saboda akwai hadisin da manzo Allah ya ce kowa lalle ilalle ne ya sadaka. Wani ya ce to annabi idan ban da abin sadakan fa? Ya ce ka je kai aiki ka samu har ka samu abin da za ka yi sadaka. Magana ta ɗaya kenan. Na biyu, duk al'adar wanda za ka ga yana son ba da sadaka ko yana son taimaka wa jama'a da dukiyarsa, to dukiyar tasa ba ta shiga zuciyarsa ba, Allah ya batta a hannunsa. Wanda Allah ya jarrabe shi da dukiyarsa tana zuciyarsa, to a kansa ne manzon Allah yake cewa ba wanda zai iya ba da sadakar dirhami sai ya mangare shaiɗan sau 70. Duk lokacin da kai ne sai ci habawa ne, haka ake wa dukiya, ai wannan almubazzaranci ne, yo wannan zaka ɗauka ka ba, ka aje abinka, ai ka yi kaza da shi, kullum ka tashi sai haka zai maka. To wannan jaraba ce Allah yake wa bayinsa. To ita wannan sayyidatina Zainab yana daga halinta, Allah ya sa duk abin da take da shi a hannu yake ba a zuciya ba. Saboda haka yake da sauƙin bayarwa dan Allah. Lokacin da Sayyidi Umaru ya soma ba su kyautarsa, ta ga kuɗin da yawa aka bata. Bayan ta rabar da su sai ta ce haka za a yi wannan tafiya? Ta ce Allah ya sa kada in sake ganin kyautar Umar ta kewayo min. Sai ta rasu. To wannan shine Abin da nake so wannan hadisin mu ƙara duba shi da kyau. To sai na biyu, akwai hadisi babun idza tasaddaqa ala ibnihi wa huwa la yash'uru, idan mutum ya bai wa ɗansa sadaka bai sani ba. A nan shi ma akwai wani buƙatar gyara hadisin. حدثنا محمد بن يوسف حدثنا إسرائيل حدثنا أبو جويرية أن معن ابن يزيد رضي الله عنه حدثه قال: بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا وأبي وجدي، وخطب علي فأنكحني، وخاصمت إليه، وكان أبي يزيد أخرج دنانير يتصدق بها فوضعها عند رجل في المسجد، فجئت فأخذتها فأتيت بها، فقال: والله ما إياك أردت. فخاصمته إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: لك ما نويت يا يزيد، ولك ما أخذت يا معن. حدثنا محمد بن يوسف، محمد بن يوسف يا زن تدمو. حدثنا إسرائيل، إسرائيل يا زن تدمو. حدثنا أبو الجويرية، أبو الجويرية يا زن تدمو، أن معن بن يزيد، معن بن يزيد رضي الله عنه، الله قال masa yadda, حدثه يا زن تدشي، قال ya ce: بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, na yi mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni da babana da kakana, ma'ana mun musulunta wajen manzon Allah. Wa khataba, a nan ne nake so mu lura. Wa khataba, sai annabi ya nema mun aure. Yawa, wala ya khatubu ala khitbati akhihi. Yawa, wala ya khatubu ala khitbati akhihi, kada mutum ya neman aure akan neman auren dan uwansa. Abu Muhammad yake cewa zalika idza tarakana wa taqaraba, ko idza taqaraba wa tarakana. Idan aka ce amarya ta soma sabawa da mai neman ta aure, ta soma natsuwa da shi, shi kuma ya soma tattara duk shirginsa ya ɗora a kanta, shi kenan shi sai wance, shi ya samu abar aure. To ana wannan tsakanin, ko ƙila ma an ce a je a ga iyaye, to kawai wani sai ya nuna isa, kawai sai ya alkafura, sai ya fada. Ta ba hajiya ba haka ba za a ce kawai sai ya tsundumo, ya yi dukkan ya bankara, shi kenan a ce waccan magana an tada ita. Ai kaga wannan bakin ciki ne wanda wani bi har a mutu ba a mantawa da shi. To shi yasa manzo Allah ya ce in dai kaga an ta ƙara ba wata rakana, to kada ka je ka nemi auren. In kuma ka nuna isarka, to Allah ya ce an saba masa, annabi ya ce ba a yi daidai ba. Yawwa, haka nan idan ciniki mai saye yana to ai ka rage mana, mai sayarwa yana a ka ƙara dai, to shikenan na ƙara ma kaza, a'a kaza za ka ƙara min, a'a to ka dawo ka ce kai da Allah na ƙara ma, na biya, na baka kaza. To shi ma wannan haramun ne. Sai ka koma gefe kai kamar baka san me ake ba. Sai idan kowa ya gaji, shi mai saye ya tsaya ce to wani sai dai in haƙura. Mai sayarwa ya ce a to ai abin nan in dai na sayar haka ban samu amfani ba, to shikenan, to Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a. Kaga kowa ya fita kenan. To sai ka zo ka ce to da Allah wannan abin nake so nawa ne? Yanzu nan fa muka yi magana da wani, yanzu nan wani bawan Allah ya fita, kaza ya siya ni ki sayar masa, to shikenan zan ƙara ma kaza. To nan baka yi laifi ba. Yawwa, to wannan shine wa khataba alayya, sai ya nema mun aure. Wannan lalle ya dace da wakili da wali. Annabi ya nema mutum aure, fa an kahani, sai ya aura mun kuma ita. To saboda haka sunan malamai faƙihai suna cewa maganar aure ana buƙatar mutane biyu, wakili na ango ko kuma shi angon ya zo da kanshi, da kuma waliyi na amarya. Amma ita amarya ba za ta iya zuwa da kanta ba, don manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mace ba ta aurar da kanta, la tuzawwijul mar'atul mar'ata, Wala tuzawwijul mar'atu nafsaha, mace ba ta aurar da mace, ko mace ba za ta aurar da kanta ba. Saboda ni a wajen musulunci mace ita ce dangin allo. Yawa, mace a wajen musulunci ita ce dangin allo. Ka san baka taba ganin allo tsaye shi kadai ba, dole sai ya jingina ko da garu ko da bishiya ko da dai wani abu ne. Makaranta a tsangaya har abin nan kara ake sawa ko wani icce sai a kare shi, saboda shi ba zai iya tsaya da kansa ba. To yawa, ko hada nan guda biyu, ga na kana can ni kuma ina nan, to saboda ba zai iya tsaya ba. To mace a wajen musulunci, fahimtar musulunci, dangin allo ce. Kaga wannan, idan muka fahimci wannan sai mu gane ashe musulunci da ya ce mace a ba ta kaso ɗaya na gado, a ba namiji kaso biyu, ashe bai zalunci ba. Kuma mace da aka ce dangin allo ce ba ta ba da kanta, ko mace ba za ta iya ba da kanta ba. Yanzu misali, idan mace ta ce a'a ni wallahi wane nake so, saboda haka ni zan je in a ɗaura man aure da shi, ko ba kwa so, ta rabu da dangin uwarta, ta rabu da dangin ubanta, sai ta je aka ɗaura mata aure da wanda take so, ba uwa ba uba, ba dangin uwa ba dangin uba. Ana nan ana nan, idan rigima ta kace ne ta yau da gobe aka ce waje road, ina za ta? Eh, ba inda za ta. Kaga ashe da aka ce la tuzawwijul mar'atu mar'ata, gata aka yi wa mace. Mace ta daure ta zama tana da iyaye, tana da wa'in shugabanni wa'inda za su ba da ita, saboda idan abu ya lalace wajen su za ta koma, idan abu ya jagule wajen su za ta koma. Fab'asu hakaman min ahliha wa hakaman min ahli in yurida islahan yuwaffiqu Allahu bainahuma. To amma in ta ce shi shine kawai shi, in ba shi ba sai dai ta faɗa rijiya. To in ba ta faɗa rijiyar da ta gaske ba, za ta faɗa rijiya ta ma'ana, domin za ta shiga baƙin cikin da ba za ta rabu da shi ba har abada. Saboda haka lalle mace sai da me. Magana ta ɗaya kenan. Magana ta biyu, an sha gani mace tana gidan miji ta shekara 60 da aure, kai 70 da aure, in aka ce an sake ta ba ta saku ba. Shekara 70 tana zaune gidan miji, in ta ɗauro sai a ce an sake ta kuma ta saku. To idan ta rabu da dangin uwarta ko na ubanta, ina za ta koma? Kaga babu inda za ta koma. To ashe kaga dangin uwa dangin uba a riƙe su majagau yana da muhimmanci a wajen mace. Banda wannan, idan mace aka ce babanta ko babarta sun rasu, an raba gado, yadda Allah ya ce lizzakar misal hazul unsayayn, an ba namiji kaso biyu, ita an ba ta ɗaya. Wannan nata in Allah ya yadda in aka shekara 5 da rasuwa, ƙila ƙwandala ba ta taɓa ba. Shi kuma nasa tuni ya gama da su. Idan auren nata ya lalace, gidansa za ta dawo, tunda ba baba ba baba, shi dai ɗan uwan nata nan za ta dawo. To idan ta dawo, dan Allah abinci na yau da kullum zai ce to wancan tunda ke ƴan uwata ce, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, kawo kaza in kawo kaza, tunda tare za a yi mana abinci. Zai yi. Idan sallah ta zo za a yi kayan sallah, zai ce to wance sai ki kawo kaza, zan je kantin kwari za a siyo muku atamfa. Zai yi. Sai kayan sallah shine, kayan abinci shine, in ba ta da lafiya shi zai kai ta asibiti, ai ƴar uwata ce, menene? To ashe kaga musulunci da ya ce a ba shi kaso biyu, a ba ta kaso, kuma ko da fa ba ta da lafiyan tana da kuɗin nata na gado, wallahi ba za ta taɓa ba, ba za ta taɓa ba. To ai al'adar ɗan adam, duk wanda yake da wajen jingina ba zai tsaya da kafarsa ba. To saboda haka fa'an kahani sai ya ɗaura man aure. To wannan magana ta ƙare. Wannan dama shine na so in faɗakar a kansa. A manzo Allah ya nema man aure kuma ya ɗaura man aure. To shi wanda zai bayar, malamai sun ce zai iya ɗaura aure ya bayar, ma'ana zai iya huɗuba ya bayar. Magana ta fito? Yawwa, to shine.
Eh? Misali yanzu ai kaga in za a ɗaura aure sai a ce ina waliyin amarya, sai ce gani. To ina wakilin ango, sai ce gani. Munan al'adar mu ango ba zai iya zuwa ba ya ce ni ne. Al'ada ce wannan, ba addini ba ne. To sai ya zamanto kai ne limamin da za ka ɗaura aure, ko al-ma'azunu shar'iyyu, abin da ake a duniya ba Najeriya ba, al-ma'azunu shar'iyyu ake yi. Kamar yanzu misalin nan unguwar, ko kuma sai a tara unguwoyi da yawa a ce wance da wance da wance, al-ma'azunu shar'i wane ne, sai a rubuta lambar wayarsa a aje a titi. In ka daidaita da mace za ku yi aure, kuka samu shaidu mutum biyu, waliyinta da kai, shi kenan sai ku yi masa waya. Gamtu malam, ana gida ne? Ce eh ina gida. To da Allah za mu zo za a ɗaura mana aure. Dama shine hukuma ta yi ba izini. In aka zo sai a zauna city room ɗinsa, sai ɗauko littafinsa. Kai ya sunanka ango? Sunana wane. Ke ya sunanki? Sunana wance. Waliyinta sunana wane. To shi kenan. In kuma shi yana da waliyi, wakili, sai a ce to kai waye wakilin ango? Sai a ce wane ne, sai a rubuta. Nawa ne sadaki? Kaza. To shi kenan, kai ne ne. Ce to ina neman ƴarka wane. Ce to na baka. Ce to na karɓa. Sadaki kaza za ka ba da, gashi. Tas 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 a lissafa. Shikenan sai a ce alma'azunu shar'i, to ga sadaki na karɓa. Sai ce to shikenan. Sai ya rubuta ya cike a littafinsa. Shikenan ai fatiha a tashi. In dai an samu shaidu mutum biyu. Ina shaidu? Gashi da wani da wani. A ina suke? A gasu suna kusa da mu. Shine abin da manzo Allah yake cewa la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adlin. Faqiha suke cewa in lam yushhida fala yabni biha hatta yushhida. In ba su yi shaida ba a iya ɗaura aure babu su, amma ba za ta tare ba. Shaidun lasin ne na ta tare, amma ba sai da su za a ɗaura aure ba. To wannan za ka ga cewa wannan shine abin da musulunci ya shar'anta. Shaidun nan abin da ake so su zamanto waɗanda ka sani suka san ka, kai uban ya, kai ango. Wannan shine. To amma ka san musulunci yana da kirki, yana da rangwame, yana da fahimtar ɗan adam. Idan misali mutum ya za a ɗaura masa aure sai zo ya ce to yanzu musulunci yanzu a ɗaura man aure yadda nake duk kowa ya sani, ba za a yi aibi ba kati. Sai musulunci ya ce a je a yi aibi, a yi aibi, a yi aibi, kuma za a iya a yi na gol, a je a yi aibi. To yanzu musulunci za a ɗaura man aure, yanzu ni da nake da mutane Sokoto ina ne, a duk a gayyato su, duk a gayyato su. To yanzu musulunci, yanzu ni da nake da jama'a haka yadda nake mashahuri a garin nan, za a ɗaura man aure ba za a zo a yi bidiyo ba? A je a yi bidiyo. To ai gashi kuma wajen labarai, gidan rediyo, talabijin, duk a je a gaya wa CNN su zo. Duk wata abin da za a faɗa, abin da ya sa musulunci ba zai ce haramun ba ne. Idan gumu ta gumu aka bari, wa ya kasa? Musulunci ne ya kasa? To ai yanzu kusa da gumu ta gumu ake. Eh, yanzu abin ya wuce mai sharrin yana ya kai ma halaka. Aure sai ka ga an tara mutane da yanzu ma ga alhamdulillah yanzu Allah ya ba mu masallatai. Da ba mu da masallatai irin wannan na masallacin Shehu Tijani, wanda ko mota nawa ce za ta zo a shigo ba komai, ba a tsara kowa ba na titi. Amma a da za ka ga an kira ɗaurin aure a lungu, a kashe hanya, a yi wajen awa 2 babu hanya. Wani ya zo zai tafi neman abincinsa, wani bai da lafiya za a kai shi asibiti, wani haihuwa ne, wani yana da wata lalura, an kashe hanya. Kuma shi mai auren bai damu ba, gani yake ya birge. Ai auren wani, ai an tara jama'a, billahi lazi hanyar nan ai kashe ta akai, kaji an cuci jama'a. To duk wannan fa musulunci bai shar'anta ba. Amma idan mutane suka ga za su yi, sai musulunci ya ce a ba komai, ayi ayi ayi. Saboda me? Akwai inda musulunci ya laɓe. Idan gumu ta gumu aka gaza, ba shi ne ya gaza ba. Amma yanzu yadda musulunci ya shirya, akwai duniyar da za a je a ce ba za a iya wannan tsarin ba. La nikaha illa bi waliyin Wa sadaqin wa shahidai adlin. Ko a America wallahi wannan ba zai zama wani abu mai wahala ba. Eh? Amma yanzu kai America zaka iya tara mutane yadda zaka tara mutane ɗaurin auren ma'ana? Har ma wai in ka ba mutum bai zo ba shikenan kun shiga gaba. Eh? Nan na bashi ɗaurin aure na, billahi lazi mutumin nan ko ƙiyarsa ban gani ba. Ina amfanin irin wannan? To saboda haka wato kullum abin da yasa ake cewa musulunci a sallama masa gaba ɗaya. Saboda sallama masa shine hutun ɗan adam. Da ka ƙyale ɗan adam ya tsallake musulunci to ya shiga eriyar wahala. Eriyar wahala. Eh? To. Ina?
Gashi an tabbatar da cewa yanzu mace ko shekara 60 ko 70 da aure, idan mijinta ya sake ta, kenan ta makomarta za ta koma.
Na'am. Ta saku. Haka. Haka.
Mahangar shari'a yanzu me take dogara da shi?
Me ta dogara da shi?
Eh, a saki mace kuma ta zauna a gidan ta ce ba inda za ta.
To ai Malam Kadir, shi wannan wa ya ce ta jawo abin da za a sake ta? Eh? Na ɗaya kenan. Na biyu gidansu ne? Ka gani? Ai ba gidansu ba ne. Mutum ne ya baka aron gida sai ya ce wani da Allah ina buƙatar gidan nan. Ka ce ba za ka fita ba? Naka ne? Abin da ya haɗa aure ne, to yanzu ya raba. To kuma sai ki ce ba za ki fita ba? Ai al'ada ce. Al'ada ce, ba ruwan musulunci da wannan. Abin da musulunci ya ce idan aka yi aure, ba dai magana an daɗe ba ne ko ana da 'ya'ya? To shi kenan ai musulunci ya faɗi yadda za a yi da 'ya'yan nan. 'Ya'ya dai ba na mace ba ne. 'Ya'ya ba sa biyarin ɗin uwa, da uba suke ado. Saboda haka 'ya'ya na uba ne. Idan ba a yaye su ba, suna buƙatar tarbiyyar uwa, to an ce a bawa uwa, a biya uwa ta shayar ta rena. Ka gani? Wannan shine kawai abin da za, amma ta ce ba za ta fita gidan ba, to ai bata isa ba tunda ba gidansu ba ne. Eh, wannan al'ada ce kawai. Macen da aka saki, ai ba za a ce kuma wai ta ce ba za ta fita ba. To amma idan misalin saboda al'ada ko ta saba ko ba ta son sakin ko ta yi nadama ta ce ba inda zan je, ba inda zan je, kuma in aka yi rashin sa'a ƴaƴanta suka goya mata baya, kun ji wai uban ko in fita, ce wallahi ba inda, sai dai shi ya fita, mu nan gidan ubanmu muke, amma ita ta ce gidan ubanta take mana. Eh, su dai suna da dama su ce ba inda za su, gidan ubansu ne, sai dai uban ya fita ne ya tafi gidan ubansa.
Wai matar ce take cewa wai zaman ƴaƴanta.
Ina ruwan? To idan aka batta ƴaƴan, uban ya ce ya cire hannunsa, ƴaƴan za su ji daɗi? Ai ƴaƴa na uba ne ba na uwa ba ne. Yawwa, saboda haka idan aka ce an rabu, an rabu. Ƴaƴa kai uba ka riƙe kayanka, kai ka san yadda za ka yi da su. Yawwa, shi ne. In ƙanana ne shari'a ta ce to a bawa uwa ta yi reno amma a biya ta. Yawwa, to wannan shi ne. Eh.
Alƙalai sukan tilastawa iyaye maza wajen kamawa haya don kula da wannan 'ya'yan.
A'a, shi abin da ake yi.
Don kula da in ma sai ta fita dole.
Eh, a'a, shi abin da ake, Malam Saminu. Ai alƙalai ba wani sabon abu suka zo da shi ba. ‘Ya'yan nan idan alƙali ya ga cewa ita ina za ta da su, gidansu dai ita kaɗai ta zo, to su za su yadda a kai musu wata gayya wacce ba tasu ba? Eh, ai ba ‘ya'yansu ba ne, ‘yan gidansu, gidansu da za ta je ta kai su ba ‘ya'yansu ba ne, saboda haka ita kaɗai aka ba su, ita kaɗai suka ba da, saboda haka in za a sako ta, a sako ta ita kaɗai. Idan ko da wasu ‘ya'ya da za a yi masu hidima, to hukuma ta shiga, a kama mata gida inda za ta tsaya ta rene su, yawwa, da ita da iyayenta sai dai a je a yi gaisuwa. Yawwa, za a ɗora musu nauyi wanda Allah bai ɗora musu ba? Ai abin da alƙalai suka yi daidai ne. Eh.
To wannan magana ta lafa? Wa khasamtu ilaihi, to kuma sai naje, kaga abu uku kenan yake na farko dai wa khataba alayya, ya nema min aure. Kuma fa ankahani, ya daura min aure. Biyu kenan. Wa khasamtu ilaihi, kuma sai na kai ƙara wajensa. Abu uku kenan ko? Abin da ya faru ko baraka ji. Wa kana abi Yazidu, babana Yazidu, a kharaja da nanira, ya fitar, ya tusa wasu kuɗi, ya sa a jaka ya ɗaure. To al'adan mutane, jakar kuɗi ta kowa ana gane ta. Yawwa. To da ya fitar da ya ware kuɗi da zai ba da sadaka. A kharaja da nari ya tasaddaqu biha, fa wada'aha inda rajulin fil masjidi. Sai ya zo a masallaci sai ya aje su a wajen wani mutum. Kamar yadda na faɗa ran nan, amma dai mutumin nan shi ya shagalta da ibadarsa, bai san ma an aje ba. Ko kuma a'a, gurin zamansa ne, saboda ana da gaskiya ba wanda zai ɗauki kuɗin. An aje wajensa, tun da wajensa ne, in ya zo ya gani zai ce wanne ya aje masa. To da ya aje ya tafi, shi wannan ɗansa sai ya zo ya ce, ah, ai wannan jaka baba ce. Kai, ai jaka baba ce, sai ya ɗauka. Sai ya ɗauki wannan jaka sai ya tafi da ita gida. To, da ya tafi gida, da ya tafi da ita gida, faji'tu fa akhadtuha, sai na ɗauke ta, fa ataituhu biha, sai da ce, ah, baba, wannan kamar jakar ka fa. Yace, eh, tawa ce, tawa ce. Ta yi a masallaci na ganta wajen zaman wani mutum, shi bai ma san me aka yi ba. Yace, ai sadaka na je na kai mai. Ta, a to tunda sadaka ne, bismillah, a sai ya sa aljihu. Faƙali sai uban nasa ya ga, da ya uban ya ga ya sa aljihu, ya ce, a to tunda kuɗin sadaka ne baba, ai ca nake yaddawa kai, tunda na sadaka ne bara in sa aljihu. Faƙali sai uban nasa ya ce, wallahi ma iyaka aratu, to wallahi ba kai ne niyya ba, sadaka zan bayar amma ba kai ne niyya ba. Ya ce, ah, to baba, maganan nan dai ba dai Allah ake yi wa ba, kuma ni ina da buƙata, ka ba da sadaka, na ɗauka sadaka, shikenan, ba sai kai fatan Allah ya biya ka ba? Ya ce, a'a, wallahi ba haka ba, ban yi niyya ba, ban yi niyya ba. Fa khasamtu ila rasul, da na ga zai ban kankanci za mu bata, sai na je na kai kuka wajen annabi. Na ce, annabi, kaji kaji yadda aka yi da ni da babana. To baban na sai annabi ya kira shi ya ce, kai wane, haka kuka yi da ɗanka? Ya ce, annabi, haka muka yi, ni ba shi ne niyya ba, ga wanda ne niyya ba sadaka, amma sai zo ya ɗauki kuɗin nan ya nuna mu. Na ce, a'a, wannan kuɗi na ware su ne don ba da sadaka. Sai ce, a to tun da sadaka ne baba, ai ni ma ina da buƙata. Sai ya sa aljihu. To annabi, zan ban mai tunda ba shi ne niyya ba? Sai annabi ce, to saurara ka ji, laka ma nawaita ya Yazidu, kai Yazidu baban Ma'anu, abin da kai niyya na ba da sadaka Allah ya karɓa, ka dace da abin da kake so. Walaka ma akhadtu ya Ma'anu, kai ko Ma'anu, tunda kana da buƙata kuma abu ne na masu buƙata, ka ɗauka za ka yi buƙata, ka ci lalai, ka ci halak malak. To ka ji yadda wannan hadisin yake. Ina fata ya fito. Eh?
Shi kaɗai ya samu abu.
Shi kaɗai ya samu abu uku. To da mi da mi, Malam Abdulkadir?
Farko an nema masa auren.
Haka.
Kuma an ba shi auren.
Na'am.
Nan kuma ya kai kuka kuma hawayensa ya zuba.
Yawwa, an share mai hawaye. Eh, to ya samu abu uku, Malam Abdulkadir. Ya yi daidai. To waɗannan hadisan dai su ne nake ganin za a daɗa lura da su, na fassara su saboda wannan kalmar da ta zo. Ina ne za mu tashi kai ɗan mama? Aha. Babu sarƙa. To ka yi mai shi. A to je ka. Babu man amara khadimahu bis sadaqati wa lam yunawil bi nafsihi. Wannan babin zai bayani akan wanda amara khadimahu, ya ce da yaransa Sto kifa, ya ce da sto kifansa. A wane ya ce ranka yaɗe, ya ce ka je sto da Allah a ɗauki buhu kaza a je a kai wani, a kai wani, a kai wani, a kai wani. Walam yunawil bi nafsi, ba shi da kansa ya zo ya ɗauka ba, a'a sa waye a je a ɗauka a bayar nasa ne. To me ya wannan lamarin yake? Wa qala Abu Musa عن النبي صلى الله عليه وسلم هو أحد المتصدقين. Abu Musa ya ce to shi wannan wanda aka ce kamar su to kifa ɗin nan, to ɗaya ne daga cikin waɗanda suka ba da sadaka, shi ma zai samu ladar wanda ya ba da sadaka. Alhaji, magana ta fito kuwa? To ai shi aikin Allah wato suka bangon sukari ne, kowa ya ratse ka sai ya lasa. Yawa ba a mu'amala da Allah wani ya asara. Magana ta fito? Yawa haka a har sai kaga ai dan aike ne. To a wajen Allah babu aikin da ba na lada ba. Eh, kuma da yake ita taskar Allah cike take da alkhairi, halitta ba za su iya kwashe ta ba. Shi yasa kai da kai an baka cikakken ladarka, shi ma ɗan aiken an ba shi irin wannan ladar. Me ka tawaya? Kaga baka tawaya ba. To yawwa, to shi ne. Inda dai za a ce to kai tun da yaron ka ne za a baka lada 10 shi a ibi uku a bashi. To a nan ne za a ce a Ubangiji a duba a gani. To ba za a taɓa taka ba. Wa qala Abu Musa عن النبي صلى الله عليه وسلم وهو أحد المتصدقين. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا جرير عن منصور عن شقيق عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أنفقت المرأة من طعام بيتها غير مفسدة كان لها أجرها بما أنفقت، ولزوجها أجره بما كسب، وللخازن مثل ذلك، لا ينقص بعضهم أجر بعض شيئا. حدثنا عثمان، عثمان يا زنتدمو دان أبي شيبة، حدثنا جرير، جرير يا زنتدمو عن منصور، يا كربو daga Mansur, shi ya karbo daga Shaqiq, shi kuma ya karbo daga Masruq, shi kuma ya karbo daga Sayyidatina Aisha, Allah ya kara mata yadda. Qalat Sayyidatina Aisha tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce, idza anfaqatil mar'atu, idan mace ta ciyar min ta'ami baitiha, daga abincin mijinta danye ko dafaffe, yawa a ghaira muftidatin, amma fa ba da ɓanna ba, yawa ba irin abin da wasu mata suke yi ba, a zo saboda ba su da wayo sai wata ta zo ta je ta buɗe mata sutanta, ce ke wance haka kuke da shinkafa da yawa? La, ta ce ai buke magani ba, kin ga ga sukarinmu buhu kaza ne, kin ga ga gishirinmu, kin ga man shanunmu, kin ga manja, ke wance kun ji daɗi, to da Allah ɗan ƴan man, ɗan zubo man. Ta ebo kamar kwano biyar ko shida, ce wance ɗan ƙara man, me za ku yi da wannan abu? Ta ebo kamar kwano 10 ta bata, ta ebo wannan, ta ebo wannan. To wannan kaga ba lada, yawwa babu lada, akwai ɓanna. Kuma tunda idan da za a gaya wa mijin ba zai yadda ba, amma dai ɗan abin da yake faruwa na al'ada kamar da da ake yi ba yanzu ba, mace ta zo mai bara tana da mai abin nan, har da ma waƙa da ake ta bara, shikenan sai a ɗan ebo kamar taki ɗaya ko biyu a ce kai wa mai bara can. To kaga wannan ba komai. Yawwa, ko kuma misalin an gama abinci, almajiri ya zo, allazi ya ce kai ɗan gidan malam kawo kwanan ka, a ɗan ebo mai a sa masa miya a bashi. To duk wannan ba komai. Eh, to da irin wannan ake magana, amma ba abin da za a yi na ɓanna ba, ba kuma irin abin da wasu mata za su rinka yi ba. Wa bashi billahi lazi, tunda dai ba ya bani kuɗi, ai zan san yadda zan yi. Kawai sai ta rinka iba tana ɗaurawa yara suna zuwa ana sayarwa. Eh, to wannan duka ba da shi ake ba, wannan sunansa wuta balbal.
Eh, bata ga rufin asirin da Allah ya yi mata ba, ita haushin mijin take ji. Ya samu abinci amma baya ba ta isassun kuɗin da suke yi, ranta yake so. Eh, ai abin da ya kamata, kamar yadda nake na taɓa tunatar da mu, a tsarin rayuwar duniyar nan ba wanda shari'a ta yi wa gata 100% kuma iya rayuwa irin mace. Eh, domin mace ita ce aka ce ciyar da ita, tufatar da ita, ba ta gurin zama, lalle ilalla ne, kuma ko da multimiloniya ce. Idan ka auri multimiloniya ba za ka ce a haba wance da Allah kuma yanzu ya zaki yanzu kamar ki a ce sai an baki kuɗin cefa ne. Dole ka bata, dole ka bata. Amma babanka da babanka idan suna da dukiya suna da yalwa ba dole ba ne ka ciyar da su. Ƴaƴanka ƙanana idan suna da dukiya ba dole ba ne ka ciyar da su. Eh, yanzu kamar misalin yadda ake yi, mace ta haifi ƴaƴa ce a wance ta haihu, da Allah to aje a buɗe mata account, a buɗe ma, aka buɗe account, kurum sai ga miliyan 5. Wance an ce wance ta haihu ko ai wance haihu, kurum sai ga miliyan 3. Wance na ji an ce ta haihu ko kurum, to kafin kyafta da bismillah, kafin a ce suna, jariri ya tashi da wajen miliyan 70 ko 100. To wannan ciyar da shi zai waje ba? Ba wajibi ba ne. Shari'a tana sanar da me take yi. Amma idan jariri ko jaririya suka zamanto ba su da kuɗi, to dole ne lalle ilalla ne a rinka ciyar da su har ran da suka kai shekara 18. Namiji ya kai shekara 18, mace kuma ta shiga gidan mijinta in ba hali. To wannan shine, su ma iyaye in ba hali dole ne a dinga ciyar da su har abada. Yawwa, amma macen aure ita ce aka yi wa gata na har abada, har ƙarshen rayuwarta. Yawwa, Allahumma sai dai idan ita ce ta ga dama, ta ga kana ta kunnai, kana ta kumbure-kumbure, duk in ka shigo gida ranka duk hankalinka tashi, mai gida menene yake damun ka ne? To bayan wannan zamani an rasa yadda za a yi, har ka ce fa nan na rasa abin da zan yi. Ta ce to mai gida ka ga, kwantar da hankalinka, daga yau har mu mutu na ɗauke ma ce fa ne. Wance da gaske ke ce, ai ka san ina da hali. A'a wallahi na sani. To na gode wance, na gode. To shikenan zai ɗauke kansa kan cefa ne. Eh, ko kuma na ɗauke maka sutura ta, ko na ɗauke ma suturar ƴaƴanka. Duk wannan inda girma da arziki aka ya halitta. To a nan mu lura akwai wani abin da yake faruwa, Malam Abdulkadir. A yau maza muna da wani laifi da ya kamata mu gane mu tuban wa Allah, musamman masu aikin gwamnati. Idan aka ce mace tana ɗaukar albashi, wai sai a zo a ce a raba hidimar gida tare, in jiwa. Abin da ake fama da shi kenan. Ya ce to wance gaskiya ni fa wallahi wahalhalun nan sun man yawa, kin ga yanzu kina yanzu gashi ma kin fi ni kuɗi, saboda haka gaskiya makarantar yaran nan sai ki rinka ɗauka. In jiwa. ‘Ya'yanta ne ko ‘ya'yanka? Ko kuma yanzu dai ni abin da nake gani gaskiya maganar aikin gidan nan sai ki rinka siyan shinkafa, ni kuma in rinka ba da kuɗin cefa ne. In jiwa. Wajibi ne ko da multimiloniya ce ba ma'aikaciya ba, ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka ba ta gurin zama, ka yi mata sutura. Tilas ne. Saboda haka abin da maza suke a yau sunansa haramun, tunda tilas ake yi wa matan. Mace saboda kada a sake ta, kada a dinga zaman doya da manja tsakaninta da mijinta, sai da ce to ta yadda, to shikenan yanzu duk wata zan dinga baka 40,000, ko kuma duk wata zan dinga baka 100,000, ko kuma to shikenan kuɗin makarantar yaran zan dinga biya, zan rinka yi masa uniform. Wannan ai zalunci ne. Maza ku ji tsoron Allah, ku daina wannan abun. In kana da mace wajibi ne ka tsaya ka ciyar da ita, ka shayar da ita. Idan kana da ‘ya'ya haƙƙinka ne ba na wani ba, ka ciyar da su, ka shayar da su, ka ilmantar da su, ka ba su ilimi, ka ba su tarbiyya, ka ba su sana'a, yadda za su rayu su san sun rayu da mutum ba sun rayu da dabba ba. Babu abun ban haushi irin mutum ya rayu da iyayensa ya girma kuma ya rasa madafa. Iyayen ba su abin da ya kamata ba. Kamar yadda ɗazun nake tuna mana, Nake cewa musulunci abin da yake da manzo Allah yake kafilul yatim. Kafilul yatim ɗin nan ba wai magana ce ta mai mut'imul yatimi ba. Annabi ba ce mut'imul yatim ba ko kafil yatim ba, a'a, kafilul yatim. Kafala shine ka tsaya wa maraya, ka mantar da shi ubansa ya rasu, ta wajen me? Ta wajen sa shi a cikin ƴaƴanka, shi yana cikin ƴaƴanka, ƴaƴan ya saje da ƴaƴanka, kada ya rinka ganin wani bambanci, a rinka ganin shi ba ɗan gidan ba ne. Ka kusar da wannan tsakanin ƴaƴanka da shi, da tsakanin iyalanka da shi, ya rinka jin shi ma ɗa ne. Ciyar da shi, ka shayar da shi, ka tufatar da shi, ka ba shi tarbiyya ta yadda in ya kai shekara 18 zai san ya rayu da uba, zai iya riƙe kansa. Amma ka ciyar da yaro kawai, ka shayar da shi, shikenan baka kula da karatunsa ba ko baka kula da tarbiyyarsa ba, shikenan ya girma kuma ya dawo maraya. Me aka yi? Ai laysa al-yatimu man intaha abwahu min hammil hayati wa khallafahu zalila. Innal yatima, menene yake cewa? Huwa alladhi talqa lahu umman takhallat aw aban mashghula. Ai ba wai mutuwar uba ne maraici ba, a'a, a iya samun maraya uwarsa da uban suna nan, uwarsa ba ta da lokacin tarbiya, ubansa bai da lokacin tarbiya, kaga wanda ya tabbata maraya ko da uwarsa da uban suna nan. Wayannan ababen ya kamata mu lura da su. Abin yana da yawa wajen yan boko ko kuma yan masu ilimin zamani, cewa mace kawai sai a matsa mata sai ta ba da kaza ko sai ta ɗauki wani ɓangare na rayuwar na gidan. Dan me? Dan me? Ba daidai ba ne. Kuma har ila yau akwai kuskuren da mutane suke wajen fahimta. Shari'a ta san me take yi. Misali, ka ga 'yar mai kuɗi ka ce dan ɗan mai kuɗi ne ka aure ta, ka yi kuskure. Manzon Allah bai faɗi wannan ba, bai faɗi wannan ba. Manzon Allah cewa ya tunkahul mar'atu li jamaliha wa maliha wa hasabiha wa nasabiha. Ana auren mace saboda kyanta, ba ƴar kowa bace, kila shegiya ce ma, amma tsalelen kyau ne da ita. In kana so sai ka auri a baka. Wa maliha, ba wata mai kyakkyawa bace, ba ƴar kowa bace, amma kuɗi sun taru turmis a hannunta, tana juya miliyoyi, to nan sai ka aure ta. Wa hasabiha, ba kyau ne take da shi ba, ba kuɗi take da shi ba, amma ƴar suwa ne ce, yadda tawa ce, ƴar malamai ce, ƴar sarakai ce, ƴar mutanen kirki ce, to wannan a aure ta da wannan. Wa diniha, da addininta. To manzo Allah ce kana son shawara in baka a cikin waɗannan hudun wacce za ya kamata ka aura? Kamar ka ce annabi eh ina so. Yace to ba alaika bi zati dini. In ka auri wacce take da addini to za ka natsu, ta ribar ya daka, za ka natsu ka samu kwanciyar hankali. Abin da yasa za ka samu kwanciyar hankali, waccan wacce ka aura dan kyanta tsaleliya ce, yau da gobe tsufa na nan na jira. Wata rana in ta dubi kanta a hoto sai ta kau da fuska saboda ta zama cus.
Bayan ma an zauna lafiya kai magana.
Alhaji aje a zauna lafiyan ma, a zauna lafiyan, amma maganar tsufa, ran da ta tsufa kaga kayi asara, sai ka sake wani auren. Haka nan misalin idan mai wani danganan ce, idan danganan ya gushe, shi ma kaga magana ba ta yi ba. Eh, yar suwana ce, to wanan ya rasu. Manzon Allah bai nuna wannan, saboda manzon Allah baya nuna hanya lungu. Duk hanyar da manzon Allah ya nuna billewa take, amma wannan hanyar lungu ce. To wacce ba ta da kuɗi, Wacce ba ta da kuɗi, kuɗin ubanta ne, ya za a yi ta sarrafa su? Na taɓa tunatar da mu cewa duk wani mai kuɗi a duniyar nan baya neman kuɗi don ‘ya'yansa, baya neman kuɗi don iyayensa, baya neman kuɗi don ‘yan uwansa, baya neman kuɗi don wani a duniya in ba kansa ba. Yawwa, wannan ita ce magana gaskiya, kuma gaskiya ce ba kwaba. Duk daga cikin waɗannan wanda yake musu ya je ya taɓa ya gani in ba a haɗu a inda ba a son a haɗu ba. ‘Ya'ya su je su taɓa kuɗin iyayensu in su gani in ba a gartaye ba. Mace ta je ta taɓa kuɗin mijinta in ba a gartaye ba. Ɗan uwa ya taɓa kuɗin ɗan uwansa in ba a gartaye ba. A zamanin manzon Allah ne fa wani mutum ya gaya wa babansa, ya ce gaskiya baba, gaskiya fa ana takura mun wallahi. Kawai sai da buƙata ta kama ka kawai sai ka zo ka yi kuɗi na, haka ake yi? Ni gaskiya baba ana takura min wallahi, ni ana takura min. Ya zo ya kawo ƙara kuma wajen annabi. Annabi ce a'a, ai mai kuɗi shi ke da abinsa, kuma kuɗi magana mai su suke ji. Yana ina wane? Ya ce annabi yana gida. Haka ake kullum sai ka zo ka rinka iban min kuɗi, da ka ji baka da kuɗi sai ka iban min kuɗi. Annabi da zai zo ya ce da shi kaga kakka sake taɓa masa kuɗi. Sai mala'ika Jibrilu ya zo ya ce annabi, ya ce na'am, Allah ya ce akwai hukunci zai zo maka, ga abin da kai niyya za ka yanke hukunci. Ya ce to ba daidai ba ne, ga abin da za ka yanke hukunci, kada ka goyi bayan ɗan nan. Da aka zo aka zauna, to sai annabi ya ce wane, ya ce annabi ya ce wane ne ya kawo ƙararka saboda kaza kaza. Sai ce gaskiya ne annabi, gaskiya ne, an yi haka. To sai Jibrilu ya ce shaida ka ce da tsohon da yake tahowa haushin an ɗansa ya kai shi ƙara saboda yana taɓa kuɗinsa, wa'anne baitoci yake yi, ya gaya maka su. Sai annabi ya ce wane, ya ce na'am. Annabi ya ce da kana tahowa akwai wasu baitoci da ka dinga. Ya ce eh annabi, ni duba ne yaron nan gazautuka mauludan wa iltuka yafi'an. Ya ce kana na ni ne na ciyar da kai da aka haife ka, ni ne nake samo abin da za ka ci da kai da uwarka. In ba ka da lafiya ban da lafiya, idan kai dariya in yi dariya ko ba na so, ina fata a ce ka kai wannan matsayin da zan huta. Yau gashi ka kai matsayin da zan huta, ka tura ni rana, wai na taɓa kuɗinka. To da manzon Allah ya ji wannan sai ya ce kaiwa ne? Ya ce na'am annabi. Ya ce kakka sake kawo man irin wannan maganar ta wasa, anta wa maluka li abika. Ya ce da kai da kuɗinka duk na babanka ne, yadda yake so haka zai da ku. To ka ji fa, wa yake zaton za a yi haka? Ai kaga abin da na faɗa haka yake, ɗan adam baya neman kuɗi dan kowa sai dan kansa. To saboda haka waɗanda suke neman auren ƴaƴan masu kuɗi suna kuskure. So ake ka nemi ƴa dan ɗayan abin da annabi ya faɗa. Idan ita ke da kuɗin nata ne, to shikenan ka iya kai. Kamar yadda mutanen Makka suka nemi auren Khadija, su Abu Jahil, su waye, su waye, su waye suka nemi auren Khadija saboda me? Saboda mai kuɗi ce. Amma ai kaga annabi ita ta nemi aurensa, ba shi ya nemi aurenta ba, saboda abubuwa da take da bayani a kansu cewa akwai annabin ƙarshen zamani, kuma ita ce za ta zamanto mata annabin ƙarshen zamani. To saboda haka wannan kuskuren ina fata musamman samari za su yi ƙoƙari su gyara. In dai za ka aure ya, in ka ga ta yi maka, ka aure ta dan kana son ta ko kana ganin kirkin ubanta, amma ba don kuɗinsa ba. Wannan da kai da ita in kun samu fahimtar juna shikenan sai ka ce kana son ta, amma ka cire maganar kuɗin ubanta, dan a iya ɗaura auren uban ya mutu, ba a yi asara ba, ka gani. Amma idan ita ce kake so, Allah ya haɗa jininku, ko kana ganin kirkin uban, ka aure ta, shikenan in uban ya mutu kai ne babanka ya sai a yi taro a alhini. Wannan shine daidai. Amin amin. To sai wanne? Idza anfaqat almar'atu min ta'ami baytiha ghayra mufsidatin kana laha ajruha bima anfaqat wa li zawjiha ajruhu Bima kasaba walil khazini misli zalika la yanqusu ba'dhum ajra ba'd shay'an. Ita matar tana da ladarta, shi mai gidan yana da ladarsa, wanda ma aka aika ya kai, kama ɗan gida, yaron gida ko almajiri ko wani yaro da za a ce kai kai mai baran nan. Ita mai gidan, ita matar tana da lada, shi mai gidan yana da lada, shi ma wanda aka tura yana da lada, ba tare da an taɓa ladar kowa ba. Babun la sadaqata illa an zahari ghinan. Wannan babin zai bayani cewa ba a shar'anta sadaka ba, ba a shar'anta sadaka ba illa an zahari ginan, sai dai idan mutum yana da yalwa. Domin shari'a ba ta yadda da kyautar ko sadakar shiga ɗaki kai kuka ba. Eh, kuɗinka su kenan kawai, ka ga menene, ka ga menene, sai ka ɗauka ka ba da. Kana zuwa gida a ce kuɗin cefa ne, to ai ka ga irin ta wallahi, in ka kuɗin ne yanzu yanzu nake da kuɗi kuma na je na ba da, to waye sa ka? Shi ta ce sadakar shiga ɗaki kai kuka. To shari'a ba ta shar'anta ta ba. Wanda bai da gashin wance kada ya ce zai kitsan wance. Yawwa. Wa man tasaddaqa wa huwa muhtajun aw ahluhu muhtajun aw alayhi daynun فالدين أحق أن يقضى من الصدقة والعتق والهبة، وهو رد عليه، ليس له أن يتلف أموال الناس. ومن تصدق، wanda ya ba da sadaka, wa huwa mutajin, yana da buƙatar abu amma sai ɗauka ya ba da sadaka, to wannan ba a shar'anta masa ba. Ina fata mu lura, ba a shar'anta masa ba da ba a yadda yayi ba. Akwai bambanci ko? Akwai bambanci. Eh, ba a shar'anta masa ba amma ba a hana shi yayi ba in zai iya. Ba la ba maganar ta fito? Ta fito? Eh? Ya yi daidai, haka nake so. Misali da na faɗa, shi Allah idan ka bashi yana da abin da zai biya ka. Duk yawan abin da ka bashi yana da abin da zai biya ka, amma ya san ka kai rarrauna ne. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u. To tunda kai mabukaci ne, daidai ruwa daidai kurji. Yawwa, in kana da abin ka cewa aka yi ka ɗan ɓuntuna ka bayar, liyun fi zu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Ka ɗan ɓuntuna haka ake so, amma ba ka ba da gaba ɗaya ba. Amma idan karanka ya kai tsaiko zaka iya ba da dukan, amma fa kakka zo kana nadama, kakka zo a ce da kai kaza ka ce to ai kaga da na sani da ban yi kaza ba. Karanka bai kai tsaiko ba. Abin da yasa aka yi istisna'in wannan abu, sai dai Abubakar, manzo Allah ya ce a ba da taimako, sai dai Umar ya ce yawa, kullum kai sai dai Abubakar in aka ce aikin kirki sai kayo mutane fintin kau, haba wannan wani irin abu ne. To wannan karan dai sai dai Abubakar sai ne mai fintin kau, haba harka duk kai ai harkar kirki sai ka tsere mana, mai rasa yadda za mu yi da kai. Shikenan kai sai dai Umaru sai ka raba dukiyarka biyu, sai ka kawo annabi. Sai annabi ga abin da na rabin abin da na mallaka na kawo. Ce ah Umaru an yi ƙoƙari, Allah ya sa ma albarka cikin abin da ya rage, yayi kyau, yayi kyau. Wannan ya kawo wannan, wannan ya kawo wannan. Sai dai Umar da yana nan zaune, jira ake a ga tawagar sai dai Abubakar. Ana nan sai dai Abubakar ya zo da kuɗin duk da yake da su, duk tarkacen da yake da su, taɓarya, turmi, waye waye, komai kayan gidan ya kwaso ya ba annabi. Ya ce Abubakar me ka rage wa kanka? Ya ce Allah da annabi na rage wa kaina. Annabi ya karɓa. Saboda me? Saboda karansa ya kai tsaiko. Amma idan karanka bai kai tsaiko ba, ɗan ebi kaɗan ka ba da. Wata rana Shehu Tijani, wani mutum sai ya zo ya ebi kuɗi ya ba Shehu Tijani sadaka. Sai shauƙi ya kama shi ya ce kai abin da na ba Shehu Tijani nan ai yayi kaɗan. Ya sake ebowa ya ba Shehu Tijani.
Ya sake sai da ya iya duk abin da yake aljihun sai ba. Shehu Tijjani ce, kai bawan Allah, ka yi iya abin da za ka iya. Ce, to Shehu Tijjani, ai gani muka yi kai ma ciyarwar kake babu iyaka. Ce, ni da kai ba ɗaya ba ne. Allah ya buɗe man taskarsa, kai ko bai buɗe ma taskarsa ba. Ka rinka ciyarwa gwargwadon yadda za ka iya. Aha! Saboda haka yadda idan za ka iya, Allah zai karɓa. Akwai Sharif bin Salim, Allah ya jaddada masa rahama. In ya zo ziyara ta Shehu Ibrahim a Kaulaha daga Morocco, to ɗakin da aka sauke shi, idan kafet ɗin ya yi masa kyau, sai ce ku naɗe man shi. Idan labulan da ke ɗakin ya yi masa, sai ce ku naɗe man labulan nan, da shi zan tafi. Ya gaya Shehu, ce Shehu, da darduman nan zan tafi. Ce an gama shiru. An ya gama komai, duk abin da yake so a ɗakin bakin ya ɗauye da shi. Sai ya zo za su yi sallama da Shehu. Shehu ya fito, to an kawo Shehu wata mota sabuwa dan, kuma Shehu Ibrahim baya shiga mota ƙarama. Motar Shehu Ibrahim, ko shugaban ƙasa, iyakar motar da zai shiga kenan. Sabuwa dal aka kawo Shehu Ibrahim. Sharif ya zo ya shafa ta, ya shafa ta, ya ce, Shehu Ibrahim, wannan motar yaushe aka same ta? Ya ce, ai hadiyar Sharif ce, da ita ya tafi. Hadiyar Sharif ce, da ita ya tafi. Ta ai kaga wannan, sai ka ce idan za ka iya, to Allah zai iya. Amma idan ba za ka iya ba, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Idan ba za ka iya ba, abin da za ka iya ka yi. Allah baya rena abin da aka yi masa. To sai wani wani zawjiha ajruhu bima kasaba walil khazin misl zalika la yanqusu ba'dhum ajra ba'dhin shay'an. Na'am, ba ji ba lokacin yayi. To sai mu tashi babu la yatasaddaqu illa an zahar ghinar. Ai subhanallah. To shikenan, Allah kai mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.